Wallahi jiya ba ina rikici jiya, shi yasa ban iya kiran ka ba, ina cikin wannan train ɗin.
Inna lillahi wa inna, you should have called, wallahi da mun yi hira da ke kuwa.
Ai ba yadda zan yi saboda halin da muke ciki wallahi.
Eh, akwai wanda muka kira kuwa.
Saboda abokin shi ne kawai da wallahi ai jiya nan mun samu terrible experience wallahi.
Subhanallah.
Saboda ni duk wanda suke site ina ma an kashe su.
La haula wala quwwata illa
Side by side wallahi, da wanda muke tare wanda an harbe shi a kafa abun, wato duk wanda zai baka labari barin wanda yake cikin jirgin nan. Sun riƙe musu ransom for 1 hour almost 15 minutes or 20, ba rescue, ba wani abu makamancin irin wannan.
Eh.
Kuma da suka sa abin nan bomb, jirgin ta yi derailing, kafin ta tsaya suka fara shooting side by side.
Eh.
Kuma abin zai baka mamaki, ƙananan yara shekara 18, 20 sun sa bindigan nan ya ko'ina jigidan nan.
Eh.
So sai suka yi unjustifiable kawai, suka zo suka yi forcing, ni ina coach 20 ma, a harbi kofofin, suka yi ƙoƙarin forcing ɗin shiga, suka shigo, da suka shigo sai suka fara shooting. So akwai wata yarinya ma da suke kusa da ni, ita kafin ta yi moving ta kwanta kusa da ni already sun ɗauke ta. Wata mata fito ni ne ƙasa.
Wato su suna suna ina zuwa, suna harbin maza da mata ne?
Wasu sun kwanta a jiki. Ka ce ba sa me?
Bari in sake maimaita tambaya ta. Su idan suka zo, 'yan ta'addan in suka zo harbe mutane, ba sa bambance wannan namiji ne, wannan yaro ne, wannan ta mace ce, kawai kowa suke harbi kenan.
Na'am. A ba abin da ya dame su. Ai da suka zo lokacin da kafin jirgin ya tsaya, bayan sun yi derailing jirgin, so lokacin kafin jirgin ya tsaya sai suka fara buɗe wuta ta window. In fact ni akwai yarinyar da na sa ta bani ruwa lokacin muna kan hanya, bai wuce 10, just 10 to abun 10 minutes abin ya faru ba. So ita ne ina ganin kusan number one victim a coach ɗinmu, saboda bindigar na zuwa ta glass kawai ita samu a ka tana haɗuwa a jikin matar. Ɗaya matan na miƙewa irin ta tsorata, ita ma sai ga bindiga a cikin ta kawai. To ni ina ƙoƙarin going floor, to sai muka ji bindigan side by side, gefen hagu da gefen dama, wato ka san kamar ɗan tsauni ne haka mun shiga tsakiya. To su kuma suna gefe da gefe a tsaunin. To da jirgin ya derailing sai suka sauko, suka yi forcing, suka fara zuwa first class, dan muna jin harbi suna cewa idan mutum ba zai moving ba suna saukar da su, in mutum ba zai moving ba ku harbe shi. Sai mu ji ta na'am.
Haji Shaibu, yanzu kana Kaduna ne ko ka wuce Katsina?
A ina Kaduna.
Yi mana bayani da kuka tashi daga Abuja, ƙarfe nawa kuka bar Abuja zuwa Kaduna?
Mun bar Abuja 8:30. Ni dama na sai jirgi, na sai ticket ɗina Edo ne. To da na ga time ɗin ina da wurin kamar 4 hours kafin tashin jirgin. So na zo Dawaki in ga wani abokina, sai na ga ato ainihin haka ne Kubwa is closer. So sai na tafi Kubwa. Mun jira jirgin nan daidai 8:30 muka shiga jirgin nan muka fara tafiya. Ai sorry, daidai 6:30 muka fara tafiya. So muna tafiya ne har ta zo Jere ta yi slow, muka rasa slow da ta yi ba dai alaman fasinja za su shiga, sannan kuma ta ci gaba ta yi take off. So exactly 7:50 muka ji ƙaran kawai. Muna jin ƙaran kawai shikenan sai muka ji jirgin ya jirkice ya sauka daga kan track. To kafin ta stabilizing akan bayan ta yi derailing shikenan sai muka ji shooting ɗin, to kowa sai ya rikice. To sai ka ji bindiga ta window pap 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 pap. Da muka tsayan ne sai suka zo suka yi taking over jirgi. Saboda haka sun yi sa'a a number 7 suka fara budewa. Da suka buɗe suka harbi wasu a ciki, suka fitar da wasu a ciki. Sannan suka je akwai taragon da ina jin ko NURTW sun yi meeting ne a Abuja don ciyamomi kusan guda huɗu na san an tafi da su ko da Katsina da Sokoto da Zamfara, ciyamomi na union. Suka dawo coach ɗinmu. Na ji ina kwance suna cewa su harbi ƙofofin nan by all means, ya za su yi su shiga wurin. To wasu suna ta ɗan tsauni, to glass ɗinmu sai suka fara firing kawai. Wurin firing ɗin ne suka sassamu wasu. To sai suka zaga suka koma 17, shi yake daga 17 suka shiga. Ina ji sanda suke fitar da mutane suna ihu a kunne na, ina jin ɗaya ɗaya yana cewa, "Musa, me na ji kana?" Ya ce wannan ke ɓata mana lokaci, shi yasa na harbe shi. To before you know it sun riga sun shigo taragon mu, sai harbin kawai ba kuɗi. Ka san abu in Allah dai zai ce za ka kuɓuta su ka. So bayan 1 hour 15 minutes shine sai muka ji zuwa rescue team ɗin sojoji. Ba gaskiya ni ban taɓa ɗauka suna aiki ba irin yadda na gani jiya, saboda sun nemi way ɗinsu tun da daji ne. Suka yi ƙoƙari don gaskiya sun shigo da Hilux da irin motocin na nasu ya kai 30 kuma da manyan sojojin a ciki. Sai muka ji suna taba ta kashi tsakanin.